Cristiano Ronaldo ya yi farin jini, yayin da ƙungiyoyin Manchester United, Tottenham da Juventus da kuma wasu ƙungiyoyin gasar Bundesliga da dama na ci gaba da nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Cristiano Junior bayan ya buga wasansa na farko a tawagar ƙasar Portugal ta 'yan ƙasa da shekaru 15. A nan kuma, a wani furuci da ya koci Hansi Flick ya bayyana cewa, "Na yi magana da ɗan wasa Ronald Araujo. Ina son kowa ya sani dukkanmu mun yi kuskure a Milan. Ina so na kare Araujo," in ji Felix. Ya ƙara da cewa ba Araujo ne kaɗai ya yi kuskure ba bayan fitar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen na neman a biya ta euro miliyan 100 domin barin ɗan wasan ta Florian Wirtz ya koma ƙungiyar da take waje, ma'ana ƙungiyar da ba ta fafatawa a gasar Bundesliga. An bayyana cewa idan kuma ɗan wasan na son ci gaba da zama a gasar Bundesliga, ma'ana ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, to ƙungiyar ta Bayer Leverkusen za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 150. In ji jaridar Sky Sport Football. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Ange Postecoglou, ba zai buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa ba da manyan 'yan wasan sa wanda suka hada da ɗan wasa James Maddison da Lucas Bergvall da kuma Dejan Kulusevski saboda raunin da 'yan wasan suke fama da shi. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Jonathan Tah yana gab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a matsayin ɗan wasa na kyauta, ba tare da sanin wani labari mai ƙamshin gaskiya ba akan yiwuwar komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A halin yanzu dai tuni Barcelona ta tsawaita kwantiragin 'yan wasan bayanta guda biyu, wato Cubarsi da kuma Araujo. An tabbatar da cewa ɗan wasa Matthew Cunha na dab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers, tare da cimma yarjejeniya bisa ƙa'ida akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030 da kuma zaɓin ƙarin shekara ɗaya zuwa 2031. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta aike wa ɗan wasa Dean Huijsen ƙudurinta na yarjejeniyar kwantiragi da shi. Ana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ta Real Madrid yayin da ƙungiyoyin Chelsea, Arsenal da Liverpool ke shirye domin fafatawa da ƙungiyar ta gasar La Liga akan neman ɗan wasan bayan. An bayyana cewa musamman idan neman ƙungiyar Real Madrid ɗin ya samu matsala, a shirye ƙungiyoyin gasar Premier League ɗin suke domin su biya kuɗin sayan ɗan wasan. Har kawo yanzu dai Real Madrid ce ke kan gaba da zama mafi fifiko ga zaɓin ɗan wasan bayan na ƙasar Sifaniya.